Shi sakara ce ke? Shashasha banza, shashasha rofi, ba ki da hankali? Ni za ki ci mutunci na ki mai da ni ƙaramin mutum a wannan gari? To wallahi ba ki isa ba.
Wannan wani irin faɗa ne, Alhaji? Ya za ka riƙa rikicewa haka kamar an yi maka mutuwa?
To ai gwara ya mutuwar wannan abin da yarinyar nan ta mun, wallahi gwara mutuwar da abin da ta shuka mun.
Mutuwa?
Ƙwarai, mutuwa.
To ita ko me ta yi haka?
To bari in gaya miki, daga ke har mahaifin naki ba ku sai ku canza ma alƙibla ba.
Ni fa har yanzu baka gaya mun me yarinyar nan ta yi ba fa.
Ni ma so nake ta faɗi, ta faɗa miki ki ji irin laifin da ta yi, ta faɗa ki ji da kunnen ki, ni ma in ji. Kin san wannan yarinyar yau satin ta biyu ba ta je ofis ba, to ina kike zuwa?
Ke ko ina kike zuwa ba kya zuwa ofis?
Oh, to ni ma abin da nake so in ji daga bakin ta kenan.
Ku yi haƙuri. Ba zan sake zuwa ofis ɗin nan ba. Sannan ina ba ku haƙuri akan ɓoye muku da na yi. Na yi haka ne saboda gudun ɓacin ranka. Ya nuna yana sona. Kuma ya ce yana so in ba shi haɗin kai akan soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya nuna min cewa matuƙar ban yarda da shi ba, matuƙar yana raye, wallahi sai ya cika burinsa a kaina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu ke da kin san da wannan abin shine kika ɓoye baki gaya min ba? Eh, kina da uban da ya fi ni, me yasa baki gaya min ba? Ke kalle ni, bari in gaya miki gaskiya. Duk irin wannan abubuwan da suke faruwa baki taɓa gaya wa kowa ba. Me yasa baki zo kin same ni kin gaya min ba? To wannan makircin babu wanda ban sani ba. Magana ce na riga na ba da ke, kuma ba zan koma baya ba. Da kina zuwa da ba kya zuwa, da kina son sa da ba kya son sa, aikin gama ya gama. Na riga na ba da ke, kuma aure sai an yi shi.
Haba Alhaji. Mutum ya ce zai neme ta kuma ka tsefe ka ce sai ya, haba da Allah.
To bari in gaya miki, idan har ni ne mahaifin naki, to wallahi sai an bi umarni na a gidan nan. In ko ba haka ba, sai dai ki je ki nemi ubanki a can kwararo.
Mutum ya ce zai neme ta?
Za a yi min haka? Ba na son shi wallahi, wallahi ba na son shi.
Dan Allah Hajiya, ina fatan ba maganar yarinyar nan kika zo kin ba. In dai magana ta ce, ba na so in ji, I'm not in the mood.
Ba na zo ne in ɗaga ma hankali ba. Na zo ne kawai domin in ji menene dalilin da yasa kake so ka canja wa yarinyar nan ra'ayi.
To in ban da sakarci na wannan yarinyar, me ya so? Eh, me ya so? Wa yake magana soyayya yanzu? Yanzu irin wannan sai ka aurar da yarka, sai kuma ta da ana ci maka danga. Nan ku ga inda za ta je, dukkan wani rufin asiri da take nema akwai a gidan injiniya. Amma na nuna mata, na nuna mata. Kuma dama an ce wai inda babba ya gano yaro ko da yawo tsami ba zai hau ba. Amma Ikilima ina ta ta gane.
Ba ka tunanin wannan hukuncin da kake so ka yanke cutarwa ne a gare ta?
To idan har haka kike tunani, to wallahi kin yi babban kuskure, domin ni injiniya ya riga ya bani toshi kuma na karɓa.
Wani irin toshi, Alhaji?
Alhaji Jafar.
Ranka ya daɗe.
Zuciyata tana matuƙar so ta mallaki yarinyar nan a matsayin matar da zan aura.
Ai ranka ya daɗe, matsala irin wannan da wacce tafi wannan ma na gaya maka baka da wata matsala a tattare da ita. Abun da ya fi wannan ma ina tabbatar maka da cewa ni ta ɓangare na wallahi za ka samu. Haba ranka ya daɗe. Ai wannan ai babu abin da ya kamata ka nuna damuwarka a kai.
Yawa, kana ji na? Ina accounts ɗin nan da na dinga tura maka su? Idan ka duba za ka ga na Alhaji Jafar. Ina so yanzu yanzun nan ka je ka tura mar miliyan 2.
Miliyan 2?
Ha, ƙwarai ma kuwa.
Kuma sun shiga akawun ɗin naka?
A tuntuna ma na ji alert account ɗina fem.
To ai Alhaji bari ka ji, ba zan hana ka ba, saboda duk hukuncin da ka yanke a kanta, ai yarka ce, ai yayi daidai.
To yanzu kike magana.
Shi nake so. Kuma abin da na faɗa shi ne daidai.
Ashe baki da mutunci, ni in gindi ya ka'ida ki tsallake? Yaushe wayan ke kauri? Na ga alama.
Daga dukkan alamu dai idan ki yayi tsauri kenan.
Yi haƙuri. Ba na bijirewa umarnin ka ba. Ina da wanda nake so.
To wa kike so? Eh? Ko wane ne shi ya kai injiniya ne? Kin ji abin da take faɗi fa?
Gaskiya ni shi nake so, sai dai ko me zai faru ya faru.
Ikilima, ki yi nazari, ki duba. Da wanda kike so da wanda aka zaɓan miki, wanne fi dacewa da ke?
To duk wanda kike so ma, shin duk kuɗinsa ya kai injiniya ne? Eh? In kuma ya kai kuɗin injiniya, ai bai kai shi ɗaukaka ba. Idan kuma ma ya kai shi ɗaukaka, bai fi shi mulki ba. Muna faɗa kina faɗi.
Wallahi shi nake so. Sai kuma me zai faru da ni ya faru da ni.
Ikilima, ki daina musu. Ya za ki tsaya kina musu da mahaifinki?
Dai koma me zai faru ya faru. To ko zai faru.
Kin sa zuciya ta yi laushi, ruwan sama ke sa danshi, so ba shi da ɗarban haushi, zo tare ni kamar ruwan sarki. Hadari, hadari, na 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 ni na na na. Hadari, na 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 ni na na na.
Wai kina nufin baki san da ta gudu ba?
Ni ma ban san inda ta tafi ba.
To bari in gaya miki, ki gaya mata idan bata sani ba ta sani. Wane ne injiniya? Injiniya yakan yi duk abin da ya ga dama akan abin da yake so. Idan har injiniya baya son ka, to duk matsayinka, duk taurin kanka, in kai yunkurin ka tsallaka gonarsa, za ka gane wane ne injiniya.
To ai dai idan wannan magana kake faɗa ko, mu ma har da mu a ciki sai mu kiyaye.
Wannan gaskiya ne. Kin ga ta jawo mana matsala kenan.
Babba ma kuwa ba ɗan ƙarami ba.
To, Allah ya gani na ci kuɗin injiniya.
Matsala. Wace irin matsala?
Irin duk matsalar da ake kira matsala. Irin duk matsalar da ya kamata ki sani, sannan kuma irin duk matsalar da ya kamata ki ji tsoro.
To shi ai bai kamata ya shiga rayuwar masoya ba.
To wai shin wane ne wannan yaron da kike son shi yake son ki? Waye shi, ɗan gidan waye shi?
Wani ne.
Iya son ki? To ki ceci soyayyarki da soyayyarsa.
Ta yaya?
Ta hanyar rabuwa da shi.
Kin sa zuciya ta yi laushi.
Me kawo ka gidan nan?
Tsoron nan da ya bayyana a fuskarki ya tabbatar min da cewa kin san waye ni. Hakan ya burge ni. Kin ga abin da na zo yi, zan yi shi cikin sauƙi kenan.
Me ka zo yi a gidan nan? Me ya kawo ka cikin gidan nan? Me ka zo nema a inda baka buƙatar abin nema?
Ba wannan ya kamata ki fara tambaya ta ba.
Kamata ki tambaye ni ya aka yi na shigo gidanku ba sallama. Na yi hakan ne saboda ba na nema ma mutanen gidan nan rahama.
Kai kuma waye? Zan so san kuma me ka zo yi a gidana.
Daman da kai nake so na yi magana.
Kai hankali. Kada ganganci da rashin hankali ya ɗauke ka kai tunanin cewa za ka iya faɗan abin da ka ga dama a cikin gidan nan. Domin ba masarautar ka bace, ko da kai sarki ne. Gidana ne nan.
Na zo ne na ja wa ɗanka kunne ya fita daga harkata.
Ɗana. Da fatan baka yi tunanin cewa za ka ɗau wani mataki a kansa ba.
Ban yi tunanin ɗaukar hukunci a kansa ba, saboda wannan shine gargaɗi na farko da na zo na fara muku. Kuma idan na yi na farko ba na yin na biyu. Idan bai fita daga harkata ba, wallahi zan aika shi lahira.
La.
Amma duk yadda aka yi, da gidan mahaukata kake huɗu.
Me yayi maka? Me ne ka faɗa za mu ja mishi kunne wallahi.
Ina so ne ya fita daga hanyar Ikilima, domin Ikilima ba tsararsa ba ce, kuma ni ba a haɗa nema da ni. Idan yana jin maganar to ku ja mishi kunne ya fita daga hanyar Ikilima. Idan kuma ya ƙi yin hakan, to ku yi duk yadda za a yi don ku kare shi. Ni kuma zan yi duk yadda zan yi na ga na aika shi lahira. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Ku zo mu je.
Subhanallah. Na shiga uku. Tsaya, tsaya, tsaya.
Ya zai zo cikin gidana yana irin wannan magana? Waye shi? Me ya ɗaukansa?
Wan shi shine ya kashe mijina ta yarba. Ka bi shi Allah.
Kwanta da hankali. Zan yi magana.
Wayyo Allah na.
Kamal.
Eh, na san ta. Allah ya sa ba cewa za ku rabu da ita ba.
Idan muka ce ka rabu da ita, zaka masa kenan.
Kamal, idan mun ce ka rabu da ita, kai ba za ka rabu da ita ba ne ko me kake nufi? Ka fi son ka ɓata mana rai da ka rabu da ita?
Ban ga illata ba, Umma. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba. Ni gaskiya na lura a nan gidan baƙin ciki na ake so, ba farin ciki na ake so ba. Ni ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya.
Idan baka bar yarinyar nan ba, za ka iya barin gidan nan kenan.
Wato yanzu abu ne kuka ji maganan mu wanda ka fita ka bar gidan da ke nufi. Ko?
Da suna kama zuciya, amma
Ku yi haƙuri.
Kaga ya tafi ba.
na shan wuya.
Kinga, ki bar shi. Idan ya huce da kanshi zai dawo.
Kira na bawa ke sarauniya, waɗansu za su yi dariya.
Umma, ki koma kawai, ki koma. Ba kwa so na, ba kwa son farin ciki na, ba kwa son abin da nake so.
Kamal, ba na son ka yi abin da fa nan gaba za ka yi nadamar rayuwanka.
Nadama, rayuwar da ake nuna min tamkar ba a so na. Ya kamata na san ni ɗanku ne. Me yasa za a raban da ita?
Ka daina faɗan haka. Mahaifinka na son ka, yana ƙaunanka, baya son abin da zai taɓa ka. Don yau an zo gida an mana barazana a kanka, an zo gida an mana barazana a kan rayuwarmu, kuma baya son abin da zai taɓa ka.
Mahaifina da kullum yake matsa mun, Shine kuma yanzu ya damu da lafiyata?
Ka daina faɗan haka, mutumin nan yana ƙoƙari, yana iyakacin gwargwadonsa, ya ɗauke ka tamkar ɗan cikin shi. Ya ɗauke ka tamkar ɗan shi na cikin shi. Har ka fito kenan?
Na fito.
Za ka wuce?
Zan wuce, eh, akwai wani duty ne da ya taso wani cikin gaggawa, shi ne nake son je da wuri.
Ok.
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amma Bintu, ina son gargaɗe ki akan wani abu. Ki rage sa damuwa a cikin ranki, kin ji ko? Ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba sai kin rage yin tunani.
Har yanzu ya ƙi dawowa.
Kar ki damu, ko ina yake ma na san yana da lafiya lau, kuma in Allah ya yarda zai dawo. Ga wannan. Ki bashi idan ya dawo. Makullin mota ne.
Makullin mota ne fa.
Ƙwarai. Na ga yana buƙatar mota ne. Abin da ya sa kenan na siyo mai. Ki gaya mai kuma ina ƙaunar shi.
To Allah ya kiyaye hanya.
Hadari sama in ya har haɗo ba mai kau da shi in ba Allah ba. Hadari, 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 hadari. Guguwa ƙasa in ta fito ba mai tsaida ita.
Baka ga Kamal ba ne, bai shigo ba ne?
Wallahi ranki daɗe, ni na fi sati ma ban ga Kamal ba.
Ki haƙuri, ki haƙuri, Allah shi ne.
Wa alaikum salam, ranka ya daɗe, barka zuwa.
Ya na ganki a farfajiya?
A'a, ba komai.
Shiga ciki to.
Kar ka faɗa mishi fa bai shigo gida.
A ba za a gaya ma haɓa ranki daɗe, shi za a yi maka.
Ah, injiniya, injiniya. Sannan ku da zuwa. Da bismillah. A ke kuma daga can injiniya ne. Matsa can, injiniya ne ba. Gida ne. Injiniya, injiniya.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannun ku.
Sai mutum naki ne. Injiniya, injiniya.
Alhaji Jafar.
Injiniya, barka da zuwa.
Kana lafiya?
Barka da barka da ma.
Yawwa, sannu. Yawwa, sannu.
Ina yini, injiniya?
Lafiya ƙalau. Kuna nan lafiya? To sannun ku.
To injiniya, wannan ba komai ne.
Babu komai, Alhaji Jafar.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To bari mu koma daga ciki ko? Ya.
Sai kin shigo Ikiliwa.
Injiniya, na ce ba wani abu da kake buƙata ko ruwa haka ko lemo mai sanyi?
Ba na buƙatar ku.
To alhamdulillah. Kiwa. Ga injiniya na.
‘Yan mata, me yasa kike tunanin nesanta kanki da ni zai zama waraka a zamantakewar ango da amarya?
Me yasa kake so ka takura wa rayuwata? Me yasa kake so ka nema ma kanka gurbi inda ka san baka da matsayi?
Saboda ina da kuɗi.
Ko da ko kai shugaban ƙasa ne, ko da ko kai sarki ne.
‘Yan mata, na lura da cewa baki san darajar dukiya ba.
Ni ko na san darajar kuɗi. Amma duk darajar su ba su kai darajar soyayya ba.
Ƙarya ne. Babu wata soyayyar gaskiya a halin yanzu. Soyayya ta riga ta ƙare. Kawai soyayyar da ake yi ta sha'awa da kuma son kuɗi. Don haka ki ba da kanki bori ya hau. Ki zauna lafiya.
Wani in tambaye ka, kana ko son kwanciyar hankali na?
‘Yan mata, ni ko nake son kwanciyar hankalinki. Idan kin lura za ki ga akwai ‘yan mata da yawa. Amma ba wacce na nuna nake so sai ki. Saboda ina nema miki jin daɗi, kuma ina jawo ki cikin zuciyata, kuma ina jawo ki ki shiga gidana, wato gidan kuɗi.
To gaskiya ka yi kuskure da kai wa so mummuna fahimta, saboda so baya tasiri akan kuɗi.
Na san da haka, amma ni kuma na yarda da kaddara. A duk lokacin da na lura an fi ƙarfina, nakan kwantar da kaina in bi umarnin wannan mutumin da ya fi ƙarfin nawa. Ke tun da yanzu an riga an fi ƙarfinki, To ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki bi umarnin iyayenki, ma'ana ki so injiniya. Ina so ki san nan da sati 2 za a ɗaura mana aure. Sannan ina so ki sa a ranki, idan duk duniyan nan za su taru, babu wanda ya isa ya hana faruwar haka.
Yarinya, yi biyayya, zauna lafiya, ɗayi dala.
To.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Abin da na faɗa kake so in sake maimaitawa. Cewa nan da sati ɗaya za a ɗaura mana aure ni da shi.
To yanzu me abun yi? Me kike ganin za mu yi yanzu?
Hadari, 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 hadari. Guguwa ƙasa in ta fito ba mai tsayi da ita. Allahn da ya yo duniya shi ne ya san da ita. Ki haƙuri, ki haƙuri. Allah shi ne ya yi rayuwar ki ya inganta. Mafita ita za ki nema ga Allah da buƙata. Hadari sama ya ɗau, hadari sama zai zubo.
La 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 la. A lokacin da so zai kama ka,
Baka da wata hanyar kuɓuta.
Tamkar a ce guguwar soyayya.
Idan ta taso cikin ta kabata.
A misali ga ruwan sama, ga hadari kuma ga walƙiya, sararin sirrin samaniya, soyayya sai da gaskiya.
Masoyi da
‘Yan mata duba, a ga wani bako, a gurin ki da sako, kalma zan furto, soyayyar ki ya zo ya nema. ‘Yan mata duba, a ga wani bako, a gurin ki da sako, kalma zan furto, soyayyar ki na ke ta nema. So, so, so.
Alhaji Jafar, ka san ni, ka san abin da zan yi akan abin da nake so. Duk abin da zan yi a duniyar nan don na mallake shi, nakan yi don na ga ya zo hannuna. Wannan renin hankali kuke so kuma da renin tunani. Ta yaya za a yi ku ce yarinya ta tsere ba ku san inda ta je ba?
To ranka daɗe, ka san dai ni dai amintacce ne a kamfaninka. Kuma ranka daɗe, in wani ma ya ce zan ma haka, ai ba za ka yadda ba. Wallahi ba haka ba ne. Ban uwa yarinyar nan ba, ranka daɗe.
Alhaji Jafar, wannan maganar da kake faɗa ko ɗaya ban yarda da kai ba. Akan kuɗi kowanne mutum zai iya cin amanar ɗan uwansa.
Wallahi Allah ba mu san inda ta yi ba. Allah.
Shikenan, tunda ba ku san inda ta tafi ba, amma na san kun san inda kuɗi na suke wanda na ba ku.
Ranka daɗe, yanzu aka yi magana mu fito da kuɗi. Ranka daɗe, kamar yadda na gaya ma, wallahi ba mu san inda take ba. Kuma kuɗi kaga dai yanzu aka ce magana kuɗi, to wata fallasa ce daban, ranka daɗe.
Na faɗa kuma zan ƙara maimaita maka. Abin da nake so da ku kawai, zaman ku lafiya shine ku dawo min da dukiyata da na baku akan yarinyar nan. Idan kuma kun ƙi, duk abin da ya biyo baya ku kuka siya da kuɗin ku.
To me zai hana a samu saurayin nan nata, ko shi ya gudu da ita je ya ɓoye ta?
Ya?
Ehe.
Allah masani.
Ai, mun fika wahala fa.
Yaro, na san ka gane ni ko? Ka gane na yi. Kar ka ɓata wa kanka lokaci sannan ka ɓata mana lokaci. Ina abokinka yake?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ban san inda yake ba. Wallahi ban san inda yake ba wallahi.
Kai!
Me kake cewa?
Wallahi yana buƙatar taimako matuƙa. Don ba su da imani za su iya yin koma me a tare da shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na sani, na san hakan zai faru. Farin cikin da muka daɗe muna ta rairaya, muna lallaɓawa, na san sai an tarwatse mana farin ciki. Na sani.
Yanzu Kamal ɗin yana ina?
Yana cin hannunsu.
Kada ya ce tun ranar da ya bar gidan nan bai dawo ba.
Wallahi bai dawo ba.
Gaskiya kin yi babban kuskure.
Ƙwarai kuwa na yadda. Na yadda ban da gaskiya, ban kyauta ba.
Bari shirya.
Sai don Allah ka taimaka. Kaga yaron nan ba shi da.
Idan na haifi ɗa namiji me za a sa mishi? In kuma mace ce me za a sa mata?
Halima kenan. Wato akwai wata damuwa da take tattare da ni.
Damuwa kuma?
Ƙwarai kuwa. Kin san yaron nan injiniya ƙanin Alhaji Ismail.
To na kama musu kaya. Mutumin nan yana kirarin sai ya kawar da ni. Ina tsoron mutumin nan ba.
To, kadda ka ce min mutanen nan ne da suke da ɗaurin gindi a gwamnati.
Tabbas shi ne.
Ah! Waya na shiga! No, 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 Wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan Tahir. Allah mai rahama.
Amin ya rabbi.
Abin da zan gaya miki shine ki ɗau haƙuri da dangana. Ni kuma na miki alƙawarin cewa da kin haihu zan aure ki. Amma abin da kika haifa ba na so namiji ne ko mace ya san cewa ba ni ba ne mahaifin shi.
Ikon Allah, wani irin gudu na suka sa an biyo ku? Magana nake miki.
Kai, yana kun shigo gida haka guje, anya ko lafiya?
Ni ma abin da nake tambaye ta kenan, mai gida. Suwa mugayen mutane? Suwa!
Kai ke magana mana.
Mugayen mutanen ne baba.
Mugayen mutane suwa kenan?
Za ki magana ba? Kawo da. Kawo.
Sai ka buɗe wa oga.
Kai da nan ne gidan.
Ka shiga ka fito da ita.
In fito da ita?
Eh.
Hakan ya kamata ku. Da gama. Ai shiga mana. Alhaji Jafar, yana ka shigo gida haka a firgice, ya kamar wanda aka koro ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Lafiya, wai ina ya taka tukuna take?
Ni yanzu yaya, abin da kake tambaya ta shi na zo tambaya a gurinka. Don Allah, don annabi yaya, ka taimaka min. Ka bani Ikilima mai da ita, domin injiniya shi zai aure ta kuma na riga na ba da ita. Sannan injiniyan nan wallahi ba imani ne da shi. Don Allah yaya, ina Ikilima?
Wai dakata Alhaji Jafaru.
Kai tsoho. Ka gaggauta gaya mana inda Ikilima take, idan kuma ka ki zan fasa ma ƙwaƙwalwa.
Ban gane abin da kuke ne ba. Ko ban san sa kuke nema ba.
Kar ka yadda ka ce za ka rena mana hankali. Don mu da ka gan mu nan ba a rena mana hankali. Ka fito mana da Ikilima.
Dan Allah yaya, ka taimake ni, ka taimaki wannan matar taka. Dan girman Allah ka rufe asirinmu. A ɗauki yarinyar nan a ba su su koma. Saboda kaga injiniya mutum ne attajiri ne tsatsi. Kuma ba ne hakan dan in cutar da ita ba ne.
Wai Alhaji Jafar, kana nufin wai baka san inda Ikilima take ba?
Kai tsoho, kamar yadda ka ji ya ce maka ba ni da imani akan abin da nake so, to haka nake. Ka gaggauta fito da ita, idan ka ki kuma wallahi zan aika ka barzau.
Na ko tana nan ba za a fito da ita ba. Kamare ni?
Amma ki yadda ki bata min rai. Alhaji Jafar, kai ka sani a cikin wannan halin. Ka gaggauta fito da Ikilima ko in aika tsohon nan barzau.
Illallah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai ni ranka da ɗaya, tunda dai nan shine gidan mahaifinta.
Ina ga na iya tafiya.
Kai, kai, kowa munafiki, duk kai ne munafikin ai. Ka fito mana da Ikilima.
Ban san me kake ne ko ban san inda take ba kuwa.
Kai, ku shiga ku duba min inda take, ku fito min. Tsoho, na fahimci kana da taurin kai, yau zan nuna maka ka haɗu da ɗan bana.
Ai ba kowa ma a ciki.
Kai tsoho, za mu wuni da kai yau a gidan nan naka har sai ka fito mana da Ikilima. Amma ina tabbatar muku kafin magariba idan ba ku fito da ita ba, kai da matarka za ku ci ƙofar ku lahira.
Injiniya.
Mu je mana.
Ba zan tafi ba wallahi.
Me yake shirin yi kenan?
Kashe min iyayena.
Tsoho, na lura kana da taurin kai. Kar ka manta mu ma 'yan bana ne, mun fi ka taurin kai. Fuska ta biyu ne, ka san ɗayar, amma na ga alama kana so ka san ta biyu. Bokal.
Yes sir.
Shaga, kun ragargaza tsohon nan har sai ya daina motsi idan bai gaya muku inda su Ikilima suke ba.
Ai na gaya ma gaskiya.
Yawa, ga nan, ga nan, ranka ne, ga nan. Wala shi ne. Ga ta nan. Allah wadaran ka kai dai.
Allah ka kuma musu komai don Allah.
Dan Allah karo kashe shi.
Allah ku yi haƙuri don Allah.
Dan Allah karo kashe shi.
Yawa. Yawa. Yawa.
Allah ku ƙyale shi.
Dan Allah karo kashe shi.
Ai baba! Tashi kai nan!
Yaro yaro ne. Ina fata ka irga kwanakin da ka yi a duniya domin ka bar wasiya ma mutanen baya da za su rubuta a tarihin masoya.
Get up. Get up! You, get up! Ni na nan ne ba, na nan ne. Wallahi ni na nan ne. Na rantse da Allah na nan ne.
Bayan nan ba ne munafiki. Bayan nan ba ne, ku tafi da shi.
Na nan ne. Ni da soja ya kama ni gwara aljani ya kama ni wallahi.
Yana da ƙarya ne shi da duk ummul aba'isin munafikin, a tafi da shi.
Inda ka cika jarumi.
Jarumi kuma.
Ƙwarai. Jarumi wana tunda za ka jure irin wannan abun a soyayya. Amma ina son gaya maka cewa soyayya ba a yi mata haka. Yanzu da abokinka bai zo ya sanar da ni halin da ake ciki ba, da shi kenan ka halaka. Mu je. Za a je a yi musu hukunci.
Mun gode Allah.
Karki da.